رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله.
الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan lokaci muka haɗu a wannan masallaci na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna dai cikin Suratu Shura a wannan tafsiri na Diya'ut Tawili fi Ma'ani Tanzil na Sheikh Abdullahi bin Fodi, wa Allah ya mishi rahama. To mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
To, mun dai ji abin da Allah ya faɗi ga ayar da muka karanta baya, walau basaɗallahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha'u innahu bi ibadihi khabirun basir. Sai ce to wa huwa allazi yunazzilu, shine ko shine wanda ka saukarwa, ko yunzilu ga wata ƙira'a da kuma yunazzilu daga anzala, shikenan shine wanda ka saukar da algaisa, ruwan sama. Ana ce ma ruwan sama algaisa da annahu yaghisuhum min aljadad, ruwan sama ka ba da agaji daga fari. Min ba'di ma qanatu, bayan mutane sun yanke ƙauna, sun daɗe ba ruwa, suna jiran ruwa, zahi ya yawa, sai Allah ya saukar da ruwa. Wayan shur, sai ya shinhuda rahmatahu, rahamarsa, ruwan shi an rahama da albarkat, fi kullum min as-sahli wal jabal, kware da dutse, wan nabati wal hayawan. Sannan wa huwal waliyyu, Allah shine majibincin al'amari wanda ka jibinta bayansa da kyautai, alhamidu kuma shine yababbe, Allah da ya cincimta a yaba mashi. Na'am.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Na'am, wa min ayatihi, yana daga ayoyin Allah, dalilan da ka nuna ƙudurar Allah, kuma shi Allah mai yi ne kuma gwani. To khalqus samawati wal ardi, halittar samai da ƙasa da Allah ya yi. Sannan wa ma bassa fihima, da abin da ya watsa ya rarraba cikin sammai da ƙasa, min dabba, na abubuwan da ka rarrahe bisa bayan ƙasa, ai halitta. In an ce ma yajibu fihima, aw muradu alhayy ala idlaqi ismil musabbib lisabab. Masu nahawu suna da wani abu da za a cewa a yi sunan musabbibu da sabab ɗin. Kaga ko a yi sunan abin da aka yi ga wuri, to sai a yi mashi sunan kamar ga'idu. Kaga alga'idu, abin da aka yi wurin ne Shikenan ne fatayammamu sa'idan tayyiban. Kaga ana cewa taimama, kaga asalin ba ita taimama nihin wurin, amma sai an kai mata suna da wannan niyya. Yace wa huwa ala jam'ihim, shi Allah akan hada su nan can. Yace ma ɗin nan marfu'un, kajiya waccan ma wa ma bassa ita marfu'iya ce ko kuma majaruriya ce, adafi ala khalaqa da yace wa min ayati khalqus samawati wal ardi. To ita wannan maɗin sai ta koma kamar wata in an biyo haka kamar majaruriya ce ita wagga wal ardi, wal ardi abin nan, ita wagga maɗin wa ma, domin ga wauna wal ardi sannan wa ma, kaga wa khalaqa ma shine fihi ma min dabba wa huwa ala jam'ihim. Lalle Allah, shi Allah akan tara su ranar tashi alkiyama. To cewa jam'ihim tagalibul lil uqala, kaga ai an rinjaye da masu hankali, bai ce wa huwa ala jam'iha ba. Iza ya sha usad da yaso, qadirun mai iko ne. Iza ɗin nan tadkhulu alal mudari, dukhuluha alal mali, tana shiga ga mudari'i kamar yadda taka shiga a mali, kamar inda qaulihim cewarsu, kamar inda Larabawa za su cewa watan tadkhulu alal mudari'i dukhuluha alal mali ka qaulihim wal layli iza yaghsha. Ai kun ga yaghsha, kaga mudari'i ne. To ga iza, kamar yadda za ta shiga inda ce an kai wal layli iza gashiya, kaga ta shiga ga mudari'i, ta shiga ga mali. To sai ce wa ma asabakum.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Wa ma asabakum, duk abin da ya same ku nan duniya, min musibatin, na wata musiba ta bakin ciki ko wani raɗaɗari ko duk wani abin da ba a so, to fa bima kasabat aydikum, saboda abin da da ba ku hannun ku ta yi ne da a azaba ku ne kun ka shawo. Shi Allah ba haka yake nufi ba. Rashin tsaro ne, fatara ce ta dame ku, bakar tsada ce. Ai yanzu kai ka san bakar tsada dole ta shahe mu, fa bima kasabat aidina. Yanzu da an biye ta tamu nihin da mun kai, da hatsi yanzu ya kai nawa? Tsakaninmu da Allah, irin sayan hatsin da an kai bana, mala an sai da gidaje fa, an sai da kayan ɗaki, an yi rance. Wani ya je ci da kanshi yaka gaya mini, ya ce yanzu bai san inda mahita take ba. Ya je ya ranci kuɗin wani mutum miliyoyi, bai ce mashi ga abin da zai yi ba, saboda ya amince da shi ya bashi. Ya ce da zuwa ya sayo dawa, ya ce to yanzu dawa ta faɗi, kuma bai faɗa mai ba, don sai bai faɗa mai, sai juya mashi abin da ya ce zai yi. Ba a hana sana'a ba kamar yadda an kai magana, ai ana akwai sana'a sayan a aji, ai akwai inda sana'a ne. Ai sai da mun kai muhabara daidai wannan lokaci, me ya halatta wanda abin da bai halatta ba wurin ihtikari, wajen ciko. To amma in an kai da niyyar ketawa, to shi Allah sai ka ga ya ce to bari. To amma tun da dai al'adar ƙasanmu, gobe in abu ya tashi kana zuwa sai farkon kalmar da za a ce ma sama ya tashi. To ashe in muna son kanmu da rahama da jinƙai, yana yin ƙasa kana zuwa kana miƙa kuɗi, sai a ce a yayi ƙasa, Allah ya kawo shi ƙasa a shi, ai kana jin daɗi, sai ma ka yi addu'a. Akwai wani abu da na aika, sai shi kan wannan mai tsayarwa sai ya ce a mayan malam da kuɗin shi an rage, ya rage. To kaga wasu 'yan kasuwa suna haka. To wasu ina Kaga fa bima kasabar aidikum min al ma'asi, ga dai saba Allah ana ta tafkawa. Malamai sun ce zina guda tana iya jawo bala'i fiye da 70 cikin al'umma. Shin zina gabari an kai? Mahimunin zina yanzu, Allah tsare, a ce matan aure wasu sun shiga cikin wannan harka don biɗa kuɗi, wasu kuma saboda talauci. Yanzu malam, wata musiba wadda ta faru, kai kana tsammanin to irin ga musiba ina abba ta kai mutane. Wata 'yan gudun hijira da ta je biɗa abinci, mutumin nan ya shiga da ita zai taimaka mata. To amma ƙofar da ya shiga da ita ba ashe ba ta shiga cikin gida ba ce. Shin tana damuwa ta ce ya ce wuce zo na wurin iyali na, ashe ba ta shiga cikin gida ba ce. Sai ta gata wani wuri tsaye, ashe fasikanci zai neme ta. Don abin da ya tabbatar da al'amarin, Allah ya ba ta sa'a kan ta buge shi, amma da kyar ta hito. To abin da ba ta yi tambaya magana azumin ta ɗin, saboda kama ta cikin azumin Ramadana da kama ta da ya kama ta ya riƙe azumin ta, ta zo tana tambaya da kuma shin to yanzu bata san hali ne ba, ta kan samu sa'a ta buge shi nan wani abin nan ne. To yanzu dan Allah wanda ta zo bai da abinci keta alfarma azumi, azumi duba alfarma azumi. Shekaran jiya wata ta zo auren ga ɗan ƙarshen Sha'aban wannan da aka yi na matasa. Yanzu abin da ta kai so biyu yana kare mata azumi yanzu cikin Ramadanan ga. To kuma ita ta koka, amma uwayenta ba su yi mata komi ba, sun ce ki bi mijinki, aljanna kina ga hannun mijinki. Hatta kai ta fito ta faɗa masu, amma ba su yi mata komai ba. Yanzu ne an ka bata shawara wanda ya kamata ta je ta ɗauka. To ɗabi'o'i ga munan diya, zalunci, cin amana, hito na hito, yawan kurakurai. To duka wannan shine ka sa Ubangiji ya same mu da wasu abubuwa. An ruwaito alƙali Shuraihu rahimahullahu, babban alƙalin nan na musulunci, sai aka ga wani miki ga tahin hannun shi, sai aka ce mashi, ya Aba Umayya, wannan rauni na mene ne? Sai ce, fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Laifi ni Allah ya jarabce ni da wannan ne. Ibnu Aun ya ce Muhammadu ibn Sirin, Allah ya mashi rahama, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai kuma almajiran Abu Huraira, wata albabban almajiran Abu Huraira, a lokacin da ya samu jarabawa ta matsanancin bashi, Allah ne yake haka, babban malami ne, amma Allah ya jarabce shi, rakiba uddairu bashi. Ka san wani lokaci shi bashi, in kaddarar bashi ta zo ma mutum, sai ya kamo nan ya shige, ya an san na wancan ya shige. Shi aka ce ma istigira kudaini. Allah tsare mu nutsawar bashi, har ya nutsar da kai baka sani ba, haka waye gari baka da makama. Ka an so na wannan ka biya wannan, ka an so na wannan ka ci, ka an so na wancan ka yi. To shi aka ce ma istigira kudaini. To wannan malami ya samu wannan jarabawa wajen karanta wa shi da ayyukan alkhairi da ya kai, bai farga ba, sai bashi ya hau kan Muhammadu Sirin rahimahullahu, kuma bashin mai nauyi. Sai da an ka bashi shawara Imamu, ya kamata ka je wurin sarkin musulmi, wannan bashi ya yawa, yau a zo mai nan. Sannan kuma kasuwanci ya kai shi Ibn Sirin. Sai ce wannan bashi ya same ni saboda wani laihi da ni tun shekara 40 na tuno. Abin da ka sa wani abu ya same ka fa, saboda da ya samu wani baka tausasa maki ba, sai ka yi maganar da bata dace ba, yana iya sa ka san bala'i. Kaga ka ga wani ya ɗan shi bai shiryu ba, ka zo kana alfahari, to tana nan ta gare ka. Kai naka ya shiryu ko shi nasu ba shiryu ba, ka zo kana alfahari, kana takama. Akwai wanda ya taka sai zo yana shi dai wani ya ɗaiɗaice duk ɗiya ne sun lalace. Sai matar ta ce, kai, to ai a tausasa mashi, a tausasa mashi ne su daɗa lalace a ce na ruwana. To jaraba sai da ta dawo cikin gidan shi. Kaga zunubi in kaga mutum na yi, ka yi mashi wa'azi, ka tsoratar da shi, ka kyamaci zunubi, amma gada ka dawo kana yawan yi da shi akan zunubi, shu'umci ne. Inna zanba shu'umun, sai abin nan ya zo ya faɗa maka. Ka ga rena ƙoƙarin wani yana tarbiyya, amma ka zo ka rena nashi ƙoƙari, wallahi yana iya sa kai ba ka ga abin da ba ka tsammani. Diba wani da ɗa Allah ya jarabce shi da shi mara jin magana, sai babban abokin shi sai suna tattaunawa, sai ce wani samanci ne gare ka in haihi ɗa? Sai ce Alhaji, amma dai ka san na iya ƙoƙari na ga yaron nan ne, karatun shi na addini da na boko duk na yi ƙoƙari. Ta wallahi samanci gare ka Alhaji, ni ka iya haihuwa ɗa ƙarfi na shi waye? Ya ce to Alhaji, mu aje ga magana ba ta da daɗi, ni dai na yi iya ƙoƙari na, Allah ya sani, kuma ina nan ina yi mishi addu'a. Kai ko tun da ka ce to mu tsaje tana, Allah tsare. Daga yin maganan nan shekaru ba su wuce 18 ba, shi wanga alhajin wani ɗan shi wallahi sai da ya gagara. Akwai abin da gabanmu an kai, in yaron na faɗa ba mai iya raba shi, an ka sheka an ka waɗo ma uban, ya zo da mashin da ya kashe mashi, ya katsa mashi tsawa, ko dibin shi bai ba, cikin jama'a ya katsa mashi tsawa, ko dibin shi bai ba. Sai ya matso ce kai ba ka jin ina magana? Ya juya haka, ya mare shi, ya mare shi, ya komo nan, ya mare shi, ya mare shi, ya girgije. Sai ya yi sauri ya ɗauko icce, sai an ka riƙe shi rirriƙe, an ka kai shi gida. Mashin ɗin ma ja mashi shi an kai gaban jama'a, an ka cika lalle kowa da shi ke nan ne. Shin ku menene ya same shi? Alfaharin da ya yi. Kowa kake in kai alfahari, kai bugun gaba, sai Allah ya jarabce ka. Don haka mai yawan sukan mutane da yawan mai yawan suka ƴaƴan mutane, to ƴaƴan shi ne ka daka ma. Tunda dai Allah ya jarabci Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ɗa kangararre, duk duniya wai kai wa'azin Annabi Nuhu? Kai shekara nawa kana da kai kana da'awa? To Alqur'ani ya ce mana shekara 950 yana da'awa. Kai jarabawa Allah ga surutu da tsalkake kanka, wallahi tana iya faɗa maka. Ta faɗa ma wani limami ne, har huɗuba ya shirya ma wani kuma cikin mutanen shi kan iyali, ya zo shirya mashi huɗuba bisa mimbari ya kace kace. Wannan ya ce da ya tashi an ka tashi juma'a yana nan sahun gaba, suna na ɗaya bai faɗi ba. Don haka mu ba ka ce mana kana tsari, ku zai ku ce mana kuna tsari kaza kaza kaza. Sai Allah ya tashi jaraba shi da wata mata, daga zowa ta yi mata addu'a, ta ɗauko kuɗi ta ce yi ma addu'a ga kasuwanci na. Sannan ta dawo ta ce to kasuwanci alhamdulillah.
Ta yi sayayya, ta kawo shinkawa da turame da kuma to yanzu yi ma addu'a Allah ya bani miji na ƙwarai. Shi bai tsammanci shi ta kanihi ba, amma ko saboda kyautata wannan da ta yi mashi da duk ta zo.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.